Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau insha Allahu rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Infinix Model A88 security ba tare da kwamfuta ba. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda ake cire mata security ba tare da kwamfuta ba. Da farko dai mutum zai fara kashe wayar tukuna. Yadda wayar za ka ji ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna da volume ɗinta na rage ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka riƙa taɓa power ɗinta da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara ka riƙa jawo ta zuwa ƙasa, ka kawo ta zuwa kan wipe data factory reset. Kana zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan sai ka taɓa. Wayar za ta kashe kanta, za ta kunna kanta, za kuma ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci. Don haka sai ka jira ta ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Ga Infinix ɗinmu yanzu ta komo fuskar ta normal. Dama ita irin wannan Infinix ɗin da ka yi wiping ɗinta ka gama dukkanin abubuwan da za ka yi, kai tsaye za ta watso ma fuskar ta ba tare da ka yi shauran shige-shige da ake yi a shauran wayoyi ba. Wannan dai ga ta Infinix ce. Infinix ce ga ta model number Infinix A88. Yadda ake cire mata security kenan ta hanyar yi mata bypass ba tare da kwamfuta ba. Don haka ya ɗan uwa, in ya kasance wannan shine halartar ka na farko a cikin wannan channel tamu ta Injiniya Danjuma TV, don Allah ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, da Allah ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.